Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 31 cif ga watan Mayu shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 23 ga watan Zulƙada, cewa da watan bawan salloli. A halin yanzu muna cikin daren Asabar 24 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da sanar da ku cewa a ranar yau ɗin nan Juma'a da safe ne aka soma wani babban zaman taro tsakanin ma'aikatan ofisoshin da ke kula da sha'anin sufuri na nan ƙasar mu ta Nijar da kuma na ƙasar Togo. Ministocin ma'aikatan guda biyu sun rattaba hannu akan wata yarjejeniya tsakankanin ƙasashen guda biyu. Yarjejeniya mai babbar manufar kawo sassauci da kuma sauƙi a wajen jigilar kayayyaki na 'yan kasuwa daga gabar tekun ruwa ta Lome, ƙasar Togo, zaukenan Nijar. Kamar yadda kuka sani, tun da aka yi juyin mulkin ƙasar nan a ranar 23 ga watan Yuli na shekarar da ta gabata ta 2023, ƙasar Nijar ta samu matsala ta inda za ta jibge kayayyakinta na 'yan kasuwa a gabar tekun ruwa, bayan da wato ƙungiyar CEDEAO ta kakaba ma ƙasar mu takunkuma iri-iri na rufe iyaka da sauransu. Dangance da haka ne ƙasar Togo ta zabura inda ta buɗa ma ƙasar Nijar hanyar shigowa da kayayyakinta na 'yan kasuwa da kuma fita da su. Shi yasa a wannan rana ta yau waɗannan ministoci guda biyu, domin ƙara tabbatar da wannan danƙon zumunci da ke tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma ƙara kawo sauƙi da sassauci ga 'yan kasuwa saboda a samu kayan su shigo da rahusa kuma 'yan ƙasa su samu su yi amfani da su, aka gudanar da wannan taro inda aka tattauna akan ƙa'idodin da ya kamata a bi daga yanzu waɗanda za su kawo wannan sauƙi. 'Yan Nijar za su iya su kawo kayayyakin nasu a nan port, ko in ce gaɓar teku ta Lome, kuma su ɗauke su cikin ƙanƙanin lokaci, abin da ba zai kai kwana 40 ba, su shigo da su a Nijar. Wannan tsari tsari ne da ya yi kyau kamar yadda 'yan kasuwa su kansu da suka halarci wannan taron suka tabbatar bayan jawabobi da dama daban-daban waɗanda wato ministocin suka yi da kuma bayani akan irin yadda za a samu rahusa da sauƙi a cikin wannan tsari, sannan da kuma irin yadda wannan hulɗa za ta ci gaba da ɗorewa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Togo domin kowace ƙasa ta gani a ƙas. Bayan wannan zaman taro da suka yi, sun isa a fadar shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, inda suka gana da shi. Sun je ne domin yi masa bayani dalla-dalla akan ababen da suka tattauna a kai da kuma yarjejeniyar da suka sama hannu saboda kawo sauƙi na wannan zirga-zirga ta harkokin kasuwanci da kuma kadarorin 'yan kasuwa tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar ta Togo. Kamar yadda kuka sani, a ranar Litinin ɗin da ta gabata ministan da ke kula da arzikin makamashi da kuma ruwa da ma'adinai na ƙasar Benin ya kawo wata ziyarar aiki a nan ƙasar mu Nijar, inda ya samu wato tattaunawa da takwaransa ministan da yake kula da arzikin ɗanyen man fetur, inda ma a ƙarshe aka sa hannu akan wata yarjejeniya ta kawo sauƙi na jigilar wato ɗanyen mai daga nan Nijar zuwa gaɓar tekun ruwa ta Benin har zuwa kasuwannin duniya. Abokiyar aikinmu Zulaha Gambo ta haɗa mana rahoto akan yadda ziyarar ta kasance da kuma zaman da aka yi akan haka.
Shi dai wannan zaman taro na ƙasa da ƙasa da ya haɗa tawagar ƙasar Benin, a sahun gaba ministan kula da sha'anin man fetur na Benin Saidu Adambi, da kuma a ɓangaren Nijar ministan da ke kula da sha'anin man fetur Mustapha Barke Bako, tare da halartar shugabannin ma'aikatar WAPCO ta Benin da Nijar. An kwashe kwanaki 2 ana tattaunawa. A jawabinsa na buɗe taron, minista na ƙasar Benin ya yi godiya ga mahukuntan ƙasar Nijar da karramawa da aka musu. Ya ce yana fatan ganin yarjejeniyoyin da aka ɗauka za su zama alheri ga ƙasashen biyu. Sannan ministan man fetur na Nijar Mustapha Barke Bako ya soma jawabinsa inda ya yi tuni da cewa wannan zaman taro yana ɗaya daga cikin alƙawuran da ƙasashen biyu suka ɗauka a ayar doka ta 21 ta yarjejeniyar da aka yi a ranar 23 ga watan Janairu na shekara ta 2019. Kuma ya ci gaba da cewa ya yi farin cikin ganin yadda aka fara lodar ɗanyen mai daga gabar tekun Benin zuwa kasuwannin duniya. A kwanaki 2 da aka yi ana tattaunawa a zaman taron, an sa hannu akan wata sabuwar yarjejeniya da kowane ɓangare Ya ɗau alwashin cika alkawalin gudanar da aikin dakon mai ba tare da kowane ya samu matsala ba. A ƙarshen zaman taron, ministan kula da sha'anin man fetur na Benin ya samu ganawa da firaminista na riƙon ƙwarya, cewa da ministan kiwon lahiya, Colonel Medecin Garba Hakimi.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa ƙasa mai tsarki ta Makka, inda kamar yadda kuka sani alhazan Nijar na ci gaba da isa a can. A halin da ake ciki yanzu, wato mafi yawan alhazan Nijar sun samu isa a birnin Madina, wasansu suna a Makka. To dangance da haka ne hukumar da ke kula da wato tsara aikin hajji da umra ta Koho, tawagar da ta tura ta kira wani taron manema labarai a ranar jiya domin yin fashin baki a game da maganar kula da ƙoshin lahiyar alhazai a Madina da kuma Makka da irin magungunan da gwamnati ta tura saboda haka. Haka zalika wato Malam Hafizu Umar, shugaban ita wannan tawagar, ya yi ƙarin bayani a game da kayayyakin da aka haramta a shiga da su a ƙasar ta Saudiya, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Fatilan Kwande.
Yau kwana 9 kenan da 'yan Niger wanda suka taso daga kasanmu zuwa nan Arabiya saboda Hajj. Yau kwana 9 kenan da suka fara zauwa. Yau mun tantamna da Alhaji Afizu wanda yake aiki a Koho, wanda su ne ke kula da shirye-shiryen Hajj da Umra. Zan bar ku ku saurare abin da ya gaya muna cikin shirye-shiryen da suka yi bana.
To, alhamdulillah, lalle Commissariat à l'Organisation du Hajj, cewa da hukumar da ke kula da aikin hajji da umra na Niger, a bana mun tsara wasu, mun tura tawaga wadda ta zo kahin ma alhazai su iso. Wannan tawaga aikinta shine ta zo ta tsara wurin da za a ba alhazai magani, cewa da likitocin da za a buɗe a Makka da Madina. Saboda ƙasar Saudiya suna da wasu sharuɗa waɗanda sai an cika su za a buɗe wurin ba da magani. Wannan tawaga ita ke kula da wannan. Na biyu, wannan tawaga ita za ta zo ta tsara shirin tarban alhazai waɗanda za su zakkuwa. Na uku, wannan tawaga shine zai tsara yadda za a karɓan maganin ma da zai zo daga Niger. Saboda wannan kuma yana da wasu sharuɗa waɗanda sai an cika su. Wannan tawaga ta zo kahin alhazai su fara zakkuwa da kwana 2, 3. Ayyukan da sun ka yi shine a yanzu magana da muke yi, wurin ba da magani na Makka da Madina duka an buɗe su. Ana jiran alhazai su zo a ba su magani. Magungunan da muka sayi a Niger duka sun iso nan ƙasa mai tsarki gaba ɗayansu. Hakanan kuma tsare-tsaren da muke yi, yanda muke tarban alhazai, muna nan ga tarbansu. Kuma zauwa yanzu dai alhazai kimanin 800, 8,000 zuwa 9,000 sun isa ƙasa mai tsarki. Sauran suna Makka, sauran kuma suna Madina. A yanzu muna jira nan zuwa kwana 2 zuwa 3, illahirin alhazai za su iso ƙasa mai tsarki, da waɗanda sun ka zaɓi jirgin yawo da waɗanda kuma sun ka ɗauki jirgi na charter, gaba ɗayansu za su isa ƙasa mai tsarki. A yanzu dai nan muke. Kamar yadda kuka faɗi, aiki ba a rasa matsala. Amma bana alhamdulillah matsalolin kaɗan ne. A cikin matsalolin da muka samu shine kaya waɗanda alhazai suke zo da su, waɗanda ƙasar Saudiya ba su yarda da su ba, abun da anka hana, kamar su goro, kamar su waɗannan magunguna waɗanda ke saida a kasuwa wajenmu, su ne wasu suke zauwa da su. Wannan kuma da mun ka tuntuɓi manyanmu a Niger, mun ka gaya musu wannan matsala an wuce ta. Saboda a yanzu muna cikin kwana 3 ko 4 waɗanda duk jiragen da sun ka iso ba wanda ya zo da magani, ba wanda ya zo da goro. Wannan matsalan dai mun samu mun ƙare da ita. Kafin nan dai ina so kuma in miƙa gaisuwa ta zuwa ga 'yan agence waɗanda Sun ba da haɗin kai sosai a cikin tsarin bana. Duka ayyukan da ya kamata a yi ma Alhaji wurin tarban shi, wurin rakiya zuwa ziyara, zuwa ibadojinsu, ana ta yi kamar yadda ya kamata. Muna gode musu, muna jinjina musu, kuma muna roƙonsu su ƙara. Aikin haji aiki ne mai na lada, aiki ne wanda ya kamata na amana ne kowa ya kama. Amana ne wanda muka ɗauka, ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya cika amana nan. Ciran da za ni yi dai zuwa ga mutane waɗanda 'yan ƙasanmu waɗanda suka yi niyya zuwa ƙasa mai tsarki, su kiyaye. Ƙasa Saudiya ƙasa ce wadda take da dokokinta. In za ka zo kai baƙo, ya kamata ka kiyaye da waɗannan dokokin. Duk abun da ake gaya musu a can na dokokin Saudiya lokacin formation daban-daban da ake musu, ya kamata su kula. Ba abu ne na wasa. Ƙasar Saudiya suna aiki da dokansu yanda ya kamata. Duk wanda kuma bai aiki da wannan dokan, to sandan doka za ta buge shi. Wannan muna kira ga mutane su kula da dokokin wannan ƙasa mai tsarki.
Mu dawo a nan gida Nijar domin sanar da kucewa matasan Nijar har ila yanzu tsaye suke haikan domin guda ba da gudunmuwa ta musamman wajen ceton ƙasa. Ɗazu-ɗazun nan da yamma mun yi hira da Malam Mamman Sani Musa, wanda aka fi sani da suna Canga, wato ɗan horar hula ne matashi na karkarar Guidiguir a jihar Damagaram, wanda ya ƙara bayyana muna ire-iren wato ƙoƙarin da suke yi da kuma gwagwarmayar da suka yi wajen tabbatar ma Nijar da cikakken 'yanci. Sun kawo wata ziyara ne a nan babban birnin Yamai, ya kuma yi mana bayani akan manufar wannan ziyarar tasu kamar haka.
To mun zo Yamai ne saboda mu ja hankulan matasanmu cewar su daina ma wani fita leburanci da sauransu. Wannan duk ba hanya ba ce. Ka tafi kana tahiya wani Alje ko Libi, ka je ka nemi kuɗi, ka zo ka sai moto, kuma moto ya karya ka, ka hau shi ya karya ka, kenan banza ne. A larke ƙasar ka ma akwai duk abubuwan da kake buƙata a can da suka yi ma ƙasarmu. Babu da irin, babu abin da babu cikin ƙasarmu, gurin noma, wajen komi akwai. Yanzu mun ka ɗauka kamar musamman ƙasarmu ta Guidiguir ne wannan, ko cikin ƙafa ba inda za ka yi tahiya ta minti 10 ba ka tar da kwari ba. Kenan sai dai kawai dai rashin ganiya da rashin jan hankula da ba a wa matasa shine ya sa muke so mu ja hankalin matasa. Eh, ko nasaru ma da noma ne suka ci gaba. Tunda duk abincin da muke ci ana kawo shi ne daga Shin, India, America, ina ne waye. Su kuma ana ganin kamar su ne manya-manyan ƙasashen da suka ci gaba, su Rasha. To ta yaya ne su suna ba noma ƙarfi, mu ba mu ba noma ƙarfi ba? Kenan ka ga wannan tsarin da ake bi ana wani lissafin banza, wannan duk ba shi ba ne. A tsaya a nemi. Ka san duk mutumin da yake jin yunwa, duk abin da aka ce ya yi, yi zai yi. Kenan baka yi ƙarfin abin da za ka ci ba, babu maganar wani 'yanci a gare ka ba. Komi aka ce ka yi shi, yi shi za a yi. In an ce ka zo a maida ka bawa ma, kana komawa. Eh, shi ya sa muke jan hankulan matasa su tashi su tsaya. Su ne mutum da kanshi ne yake gina kanshi, babu wani wanda zai gina ka. Su da kansu nasaru da kake ji ana faɗi da wani waye, da hannu ma sun yi kwalta su shin wani waye da sauransu. A haka suka samu 'yancinsu. Ba wai an aihe su ba ne cikin wannan abin da kake ganin su na yanzu. Eh, babban kiran da za mu yi ne zuwa ga 'yan ƙasa, mutane su yi haƙuri, su sa ɗan haƙuri a ransu. Hausa suka ce ɗa mai dangana rabo biyu shi ka ci. Kenan kar a yi gaugawa, kar a yi gaugawa. Babu wani abin da gaugawa take kawo a kowane ɓangare in ka ɗauka, ko a musulunci ko a mema, ba a son gaugawa. Kar ka yi gaugawa, duk abin da aka ce a yi a hankali, a yi a hankali, za a ga komi ya gyaru.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Amma a madadin abokan aiki ga baki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri na yau, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Ma'asalam.